Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, za ku saurari littafin 'Yan Lele na biyar. Taku ce har kullum Fauziya Muhammad. Hanisa ce ta ce, "To bismillah, je ka yi, na san sai dai ka je ka tambayi wasu." Ashraf ya ce, "Idan kika ganta ko, to ko ke sai kin ba ta sunan da zai yi matching da ita, bare ni masoyinta." Hanisa ta ce, "To ka je ka sanar mata abin da kake ji mana game da ita." Nan ya ce, "To ai ba zan iya ba saboda ban taɓa yin haka ba." Kallon tuhuma Hanisa ta yi mashi. Adama ce ta katse su, nan suka ci gaba da hirarsu har lokacin shiga lakca ɗin su Hanisa ya yi, nan suka yi sallama da juna. Ashraf sai ji yake yi kamar ya bi su, amma ba dama. Ƙarfe 4 daidai suka fito, nan suka shiga mota. Hanisa dama tun da suka haɗu da juna ita ce ke ɗaukar Adama ta zo ta sauke ta har gidansu. Wani lokacin ma tare suke zuwa makarantar a motar Hanisa. Hanisa ce ta kai Adama har ƙofar gidansu, Ashraf kuwa na biye da su. Nan Adama ta fita ta yi cikin gida, sannan Hanisa ta juya ta yi hanyar gida. Ita ma ganin kamar mota na binta a baya ne ya sa ta ja birki ta tsaya. Ashraf na ganin haka sai ya yi kamar ba ita yake bi ba, har ya zo ya wuce ta. Kasancewa ta rufe gilas ɗin shi yasa ya hana Hanisa ganin fuskar wanda yake bibiyar. Nan ta fita ta sayi fruit sannan ta je motarta. Shi kuwa Ashraf ko da ya yi gaba gaba kaɗan nan ya yi fakin, ganin wucewarta ne ya sa shi ma ta da motar shi ya bi ta. Ganin ta tsaya a Alhaji Abbas Estate ne ya yi murmushi a zuciyar shi ya ce, "Wow, lallai yarinyar nan dole ta ji da kanta." Baba ne ya buɗe mata gate ta shiga. Bayan ta yi fakin ne ta fito da su fruit ɗin da ta sayo ta zo ta miƙa wa mama bayan ta gaishe su kamar yadda ta saba. Nan ta wuce part ɗinta don yin ibada. Tana shiga da sallamarta ɗakinta ta nufa ta rage kayan jikinta. Shiga bedroom ta yi ta watsa ruwa a jikinta sannan ta ɗauro alwala ta fito. Jallabiya ta saka da hijab ta yi sallah a nutse. Tana idarwa ƙira'ar Alkur'ani mai girma. Ba ita ta ɗaga daga sallaya ba sai ƙarfe 6. Nan ta yi addu'o'inta ta shafa sannan ta fito. A falo ta tarar da mama tana jera fruit a fridge. Murmushi ta yi kana ta ce, "Ni da nake ƙoƙarin fitowa yin aiki ashe har kin kammala." Murmushi mama ta mayar mata kana ta ce, "'Yar arziki, ai ki yi zamanki ki huta. Kin ga mu mun saba da wannan aikace-aikacen lokacin da muke aiki a can gidan Sanata Mansur. Ai yaran shi har." Anisa ce ta katse ta da cewa, "Haba mama, ba ki mantuwa ne? Kusan kullum sai kin yi magana. Ki haƙuri, ai ya riga ya wuce. Yanzu ba gani nan ba, ɗiyar mama, ita kaɗai 'yar tilo mama da baba." Murmushi mama ta yi kana ta ce, "Tabbas ina alfahari da ke. Ina ji a jikina kamar ni ne na haife ki. Saboda komai da ya kamata 'ya'ya su yi ma iyayensu na kyautatawa kina mana kamar mu muka haife ki, sannan kina mana hidima daga mu har yaranmu." Anisa ce ta rungume ta tana faɗin, "Don Allah mama ki bar faɗin haka, ku kuka haife ni, ni ce ɗiyarku tilo, ina ƙaunar ku sosai." Mama ta ce, "Allah ya miki albarka." "Amin," ta amsa. Mama ta ce, "To bara na je na duba mana alala." Anisa ta ce, "La mama, har da alala kika yi mana?" "Eh," mama ta amsa mata. Anisa ta ce, "Yauwa mama, na tuno yau na sayo miki awaran nan." Ta buɗe da jakarta ta ciro ta miƙa mata. Mama ta ce, "Inni sa'imun habibatu." Wangale baki Hanisa ta yi cike da mamaki kana ta ce, "Mama, ke ma azumi kike yi?" "Eh mama," ta amsa mata. Hanisa ta ce, "Allah ya karɓa." "Amin," mama ta amsa mata. Mama ta fito, Hanisa kuwa na biye da ita a baya. Suna hira har suka isa part ɗinsu, suka shiga tare da mama. Bayan ta duba alalen da yake kan gas, Hanisa ta ce, "Mama, ina so ki ɗauke ni tamkar ke kika tsugunna kika haife ni, domin kuwa ni ma haka na ɗauke ki, kuma na yi imani da Allah cewa ba za ku taɓa ganin abin da zai cutar da ni ku yi shiru ba kuma." Mama ce ta katse ta ta hanyar rungume ta.
Da ta yi cike da so da ƙauna mama ta ce, "Yara na uku a duniya, Hanif, Umar, Abubakar Saddiq, kuma duk maza ne." Hanisa ce ta yi fuskar kuka. Dariya mama ta yi kana ta ce, "To ai ban ƙarashe ba, domin kuwa daga ƙarshe Allah ya albarkace ni da ɗiya mace kyakkyawa mai ladabi da biyayya, kuma ita ce 'yar autata ƙwaya ɗaya mace, wato Hanisa 'yar mama da babanta." Murmushi Hanisa ta yi kana ta ce, "Yauwa mama, har na ji daɗi, Allah ya bar mu tare." "Amin," mama ta amsa. Zama suka yi a falo suna ta hira har zuwa ƙarfe 6:30. Nan ne Hanisa ta miƙe ta ce, "Mama, bara na ɗauro alwala." Mama ta ce, "To 'yar albarka." Shigewa ta yi bedroom ta ɗauro alwala ta fito. Ganin haka ya sa mama ta fita ta je part ɗin Hanisa ta ɗauko su fruit ɗinta ta dawo da shi part ɗinta. Tana shigowa ta ga Hanisa ta ɗauko sallaya ta shimfiɗa a falo. Sannan ta shiga cikin ɗakin mama ta ɗauko Alƙur'ani mai girma, nan ta yi ta tilawar Alƙur'ani a hankali kwance har aka yi kiran sallah. Nan ta yi addu'a sannan ta rufe Alƙur'ani. Tana ƙoƙarin miƙewa ne sai ganin mama ta yi a gabanta ɗauke da tire tana murmushi. Ita ma Hanisa murmushi ɗin ta mayar mata. Mama ta ajiye shi sannan ta zauna tare suka yi buɗe baki, wanda rabin abin da ta ci duk mama ce take ta bata abinci a baki har suka kammala. Nan Hanisa ta miƙe ta je ta kuskure bakinta ta dawo ta yi sallah. Mama ita ma alwala ta ɗaura ta zo ita ma ta yi sallah abinta. Ko da suka idar, Alƙur'ani mai girma suka yi ta karantawa har zuwa sallar isha ta yi. Bayan sun idar da sallar isha ne Hanisa ta gaishe da mama, nan suka koma kan dinner domin cin abinci. Hanisa kam cewa ta yi ta ƙoshi, mama kan ta ce ai bata isa ba. Suna kan drama ne Baba mai gadi ya shigo da sallama. Ai kuwa Hanisa sai shagwaɓa ta fara yi tana bubbuga ƙafafuwanta. Murmushi ya yi kana ya ce, "Wai waye ya taɓa min 'yar leleta ne eh?" Cikin shagwaɓa Hanisa ta ce, "Baba, mama ce, wai dole sai na ci abinci bayan na ƙoshi." Dariya ya yi lokacin da ya iso kan dining ɗin, shi ma ya nemi wuri ya zauna. Nan ya ce, "A to ai da gaskiyan mama. Haba ɗiyata, ki ci abinci mana." Mama ce ta ce, "Rabu da ita, wai ni na taɓa ganin yarinya budurwa haka da gobe zan wanke ta in kai ta gidan mijinta a ce ba ta son cin abinci kwata-kwata?" Kunya ce ta kama Hanisa, nan ta miƙe da niyyar barin wurin. Mama ce ta riƙo ta tana faɗin, "Don Allah ki ci ko da alale ne." Rusunawa Hanisa ta yi har ƙasa ta gaida baba cike da girmamawa. Baba ya amsa sannan ya sa mata albarka. Juyowa ta yi gun mama, sai tausayin mama ya taɓa ta, nan ta zauna. Mama ta yi ta bawa Hanisa abinci a baki. Hanisa ko sai kallon mama take yi da ta yi ta mai da hankali a kanta, ko kulawa da baba ma ba ta yi ba. A cikin ranta ta ce, "Allah na gode maka da ka haɗa ni da su mama wannan irin so haka, ai ko 'ya'yan cikinsu ne ya ishe su iya kulawan nan haka." Wata ajiyar zuciya ta yi wanda ya ba su mama tsoro. Baba ne ya ce, "'Yar albarka, lafiya ko?" Hanisa ta yi murmushi yaƙe kana ta ce, "Lafiya lau baba." Amma a ranta tana jimamin randa za a ce ta rabu da su, ba ta san ya rayuwarta zai kasance ba. A haka dai har ta samu ta cinye ƙulli ɗaya. Mama ta yanko na biyu kenan. Hanisa ta ce, "Mama, na ƙoshi wallahi, idan ba amai kike so in yi miki ba a haka." Mama ce ta ɗauko ruwa ta bata. Baba ne ya ce, "To masu ɗiya, shikenan ni an manta da ni ko? To shikenan, ba komai, bari in tashi in yi gaba." Dariya suka hau yi gabaki ɗayansu. Mama ta ce, "Ka yi haƙuri, kai ma ka sani sanin kanka ne idan 'yar leleta tana nan ba na ganin kowa sai ita." Hanisa ta yi murmushi ta ce, "Su baba ana kishi ne?" Murmushi ya yi kana ya ce, "Eh," sannan kuma ya ce, "A'a." Ido Hanisa ta zare kana ta ce, "To wannan wanne zan ɗauka a ciki?" Kashe mata ido ɗayan ya yi kana ya ce, "Kowanne, amma banda na farko." Dariya suka yi ta yi. Hanisa ce ta miƙe kasancewar wayar tana ringing kuma a falo ta ajiye shi. Ko da ta isa falo ta.
Ɗauka da sallamarta Aisha ɗaya ɓangaren ta ce, "Sweet, kin sha ruwa lafiya?" "Lafiya lau," Hanisa ta amsa. Hira suka hau yi, sannan Aisha ta ƙare sanar mata cewa an samu ci gaba a store ɗinta sosai. Murna Hanisa ta yi, ta yi godiya ga Allah, sannan ta ce, "Aisha, Allah ya bar mu tare." "Amin," Aisha ta amsa. Bayan sun idar sun ɗan gama tattaunawa game da rayuwar yau da kullum ne suka yi bankwana. Mama ce ta iso wurin ta zauna kusa da Hanisa. Hanisa ta miƙe tana faɗin, "Mama, ni zan je in kwanta, barci nake ji." Mama ta ce, "Ai kuwa ya kamata ki je ki kwanta. To sai da safe Baba." Fitowa yayi ya ce, "Har za ki je ki kwanta?" "Eh," Hanisa ta ce. "To sai da safe 'yar albarka, kada ki manta ki yi addu'a da kafin ki kwanta." "To Baba," cewar Hanisa. Mama ta rako ta har cikin ɓangarenta kafin ta koma nata ɓangaren suka yi sallama. Hanisa na shiga bedroom ta faɗa ta yi wanka ta ɗauro alwala, tana fitowa ta yi nafila sannan ta kwanta. A ɓangaren Ashraf kuwa, tunda ya koma gida ya kasa samun sukuni, sai tunaninta yake, gashi bai da nambar ta bare ya kirawo ta. Umman shi ce ta shigo part ɗinsa da sallamanta. Ashraf ya amsa. Bayan ta zauna ne ta ce, "Son, me yake damun ka ne? Yau kwana biyu na lura da kai yau baka cikin hayyacinka, sai faman tunane-tunane kake." Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, "Umma, lafiya ta ƙalau." Ko me ya tuno oho, sai kuma yayi shiru. Ummarsa ta ce, "Haba son, ka san bana ɓoye maka komai, please sanar da ni damuwarka." Jin kalaman umman shi ya sa jikin shi yayi sanyi, nan ya gaya mata komai da komai, bai ɓoye mata ba. Murmushi Umma ta yi kana ta ce, "To alhamdulillah, 'yar wani gari ce kuma ya sunanta?" Nan fa ɗaya wai an ce shege ina ubanka.